Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kuma ƙara sake saduwa a wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 18 ga watan 10 shekara ta 2023. Ga mu tare da Autan na Aisha wanda zai fafata dambe da wato 'yar mage, 'yar mage, 'yar mage baki daɗin goyo, 'yar mage mai wayan dambe. Ka kuma Autan na Aisha ƙarfi. Autan na Aisha, za ka yi dambe da Autan, za ka yi dambe da 'yar mage ranar Ladi, dambe na ₦100,000. Ya kake kallon damben, ganin cewa 'yar mage fa hatta Yalo ɗan Suru, shagon Yalo ɗan Suru da Bahagon Zayyanu ba sun sha da ƙyar a hannunsa? Ya kake kallon damben ka kai da shi?
Ya Allah da kuwa karan zai shigo hannun Autan na Aisha da Annabi Muhammadu.
Zai shigo hannun Autan Aisha?
In Allah da.
Ana ganin fa 'yar mage yana da wayo, zai ta zungurar ka ne yana ficewa.
Ai ni ma wayo gara.
Eh.
Allah tsayi zan yi a dukan.
Eh.
Allah ni tsayi zan yi a dukan. Ko ice niki.
To yanzu misali, yanzu kana ganin irin autan wannan Autan Aisha, kana ganin 'yar mage, kun taɓa dambe da shi ko ba ku taɓa yi ba?
Ba mu taɓa dambe da shi ba, amma na jaha wannan gidan damben ya ƙi bani dambe.
Ka kama shi?
Eh, ba zai bani, bai bani dambe ba.
To yanzu kana ganin a wannan rana wanda za a fafata dambe ranar Latin wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2023, ganin cewa baka taɓa dambe da 'yar mage ba, kuma 'yar mage duniya ta shaida cewa yana da wayan dambe, kai wannan salo za ka yi masa na dambe?
Duk salon da aka gare shi ni ma zan canza mai tawo salo.
Eh.
Tunda ba salo guda ɗaya gare ni ba.
Mutane suna kallon 'yar mage baya tsayawa a dambe, kai ma baka tsayawa. To ya dambe za ta kasance?
A yan bai tsaya ni ba zan tsaya muna. A tsaya a yi wayon wayon.
Eh, to ai damben mu zai burge 'yan kallo.
To ai kowa wayo ne ta hishe shi.
Kana ganin ka bi shi bayan buhu ka buge shi, ko kuma dai shi zai biyo ka bayan buhu ya buge ka?
Kan ya ce bi ni ai wahala ta cin mai.
Ko?
Wallahi.
A watan na Aisha, ganin cewa ka ce ba ku taɓa dambe da 'yar mage ba, kuma dambe ne na ₦100,000, kuma ana buƙatar dambe 'yan kallo su yi ihu, wani salo za ka yi wa 'yan kallo wanda za ka burge su?
In Allah da inda 'yan mage na tsayi, in dai yana tsayi da yadda Annabi Muhammadu, minti ɗaya ya yawa da na 'yan mage.
To ai mutane suna cewa kai ma baka tsayawa din.
In Allah da ko zan tsaya.
Wannan karin za ka tsaya?
Zan jajirce in tsaya in Allah da yadda Annabi Muhammadu. Ba wani maja, da yadda Annabi Muhammadu zan tsaya a ciwo.
A turmi nawa za ka buge shi?
In Allah da na cewa minti ɗaya ya yawa in Allah da.
Minti ɗaya?
Da yadda Annabi Muhammadu minti ɗaya ya yawa.
To ana ganin cewa fa kana da masu gidaje, akwai shirin da suke maka, ko dai sun baka wani albishir ne?
Albishiri za su bani kawai sun fata alheri, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kai mu ranar Lahadi lafiya.
Masu kallo, Autan na Aisha kenan wanda yake fafata damba a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa, wanda kusan zamu iya cewa duk sati Autan na Aisha yana buga damban kuɗi, kuma tsawon wata 5 zuwa 6 Autan na Aisha bai faɗi ba har yanzu. Amma kudawa yanzu sun sha alwashin cewa wannan sati fa sai Autan na Aisha ya alkafura ya dungura kansa da ƙasa. Ya kake gajin wannan batu na kudawan dambe?
A kawai duk magana suke kawai suna magana ɗaya ne na cika baki. Ai kan sun sabuta suna iya magana ne cika baki. A komai ne cika baki ne. Don su razan ɗan dambe, ɗan dambe in ku yana da tsoro ga zuciya ne, har sai duka jiki ne ya mutu.
Rabu ya ce fa kai ba namiji bane. Ya kaji wannan batu nasa?
Dambe nan mun kai da shi.
Eh.
Mun kai dambe biyu.
To ai ya ce hawo je ke kora ka kaki ka tsaya.
Hawagi. Ai yana haɗuwa tun ɗaurin zan haɗuwa.
Eh.
Lokacin haɗuwa ɗaya ne abba ba.
Wani albishir za ka yi wa 'yan kallo ranar Ladi, musamman gurmaɗan ku?
Ina masoya na fata alheri, su masu gida Murtala, masu gida ya kashi Ankari, su masu gida na kawai Allah ya musu albarka, su mai addu'a Allah ya kai mana ranar Lahadi lahiya. Kasu ta da addu'a.
Masu kallo, Autan na Aisha kenan wanda zai fafata damba tsakaninsa da 'yar mage, 'yar mage na Ebola, 'yar mage baki daɗin goyo, damba na ₦100,000 a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanya yan Tifa ranar Ladi wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2023. Masu kallo, kar ku bari wannan kallo, wannan gumurzu ya bakku tsakanin wayo da kuma wayo. To za mu gani wanne wayon ne zai kama wani tsakanin Autan na Aisha da kuma 'yar mage. Masu kallo, sai kun zo ranar Ladi sai mun gan ku.